Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jerin gwanon maganganun malamai da 'yan siyasa akan mahukuntan Najeriya da suka gabata, wato gwamnatin shugaba Buhari. Inda za mu ji wasu daga cikin 'yan siyasa na kira da a hukunta dukkan wasu jami'ai na tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari waɗanda aka zarga ko aka tuhuma ko aka same su da rubda ciki da badakala akan dukiyoyin talakawa. A cewar Honorable Gudaji Kazaure a zantawar da Malam Zahardini mai shafin DW Hausa da shi, akwai kuɗaɗe waɗanda asusu ɗaya kaɗai aka zuba, an saka kuɗaɗen da sun kai pound na ƙasar Ingila sama da miliyan 500, wanda in ka fasa su a kuɗaɗen Najeriya kuɗin sun kai iya pound miliyan 500 kaɗai ya kai adadin wato kuɗaɗen Najeriya biliyan 573 da miliyan 925.
A account ɗaya kaɗai a Ingila.
Wannan ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba, wanda a cewarsa wannan asusu guda kaɗai kenan, wanda an haɗa da wasu asusun kuɗaɗe ne da yawa da aka zuba. Zarge-zarge suna ta fitowa game da tsohuwar gwamnati ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari, musamman akan tsohon gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele, inda aka zarge shi da makure wasu maƙudan kuɗaɗe waɗanda suka ishi 'yan Najeriya shekaru masu yawa. Shugaban kwamitin bincike Obaze ya gabatarwa da shugaba Tinubu sakamakon binciken da ya gabatar akan Godwin Emefiele, inda ya same shi da laifin wato killace wasu kuɗaɗe a wasu ƙasashe irin su Ingila, Amurka da ƙasar China, tare da zarginsa akan siyar da wasu bankuna irin su Union Bank da sauransu ba bisa ka'ida ba. Haka zalika zargi akan Godwin ɗin da yin zambar cikin aminci na 1.2 biliyan. Waɗannan zarge-zarge na ci gaba da ƙarfafa har ta kai ga malaman addini su ma ba a bar su a baya ba, suna ta kira da a binciki jami'ai na tsohuwar gwamnati. Malam Adam Albanin Gombe ya fito da zarginsa a fili game da wasu kuɗaɗe da sun haura tiriliyan 70 waɗanda aka ce an ciyo bashi a gwamnatin shugaba Buhari. Sheikh Abdul Muttalib Gidado shi ma ya nasa zargin da cewa wace irin ƙasa ce wannan, duk wanda ya laifi saboda shi wani ne a ƙasar nan ba za a hukunta shi ba. Manya-manyan ɓarayi waɗanda suka kashe tsaro, suka kashe ilimi, suna nan suna ci gaba da yawo a cikin jama'a, amma kuma babu mai hukunta su. Duka waɗannan maganganun za mu gabatar muku da su a cikin wannan shirin a jere. Sai dai gabanin haka zan so in faɗakar kamar haka. Na ɗaya, ba a gwamnatin shugaba Buhari aka fara kashe wato Najeriya ta hanyar karya ilimi ko karya tsaro ko karya kaza da kaza kaza ba. Satar kuɗaɗe ba a gwamnatin shugaba Buhari aka fara ba. Sannan kuma har zuwa yanzu babu wani abu da yake tabbatar da cewa a cikin wannan gwamnati ba a sata. Sai dai waɗannan maganganu da malamai suka yi maganganu ne na gyara. Idan aka jarraba bincike akan waɗanda ake zargi da cewa sun yi rubda ciki akan kuɗaɗen talakawa, aka dawo da waɗannan haƙuƙuwa cikin wannan gwamnatin, za su taimaka mata wajen yin ayyuka idan ita ma za ta yi. Domin ita ma wancan gwamnatin haka ta riƙa cewa ta ƙwato haƙuƙuwa, an tuhumi ma'aikata kaza, an ƙwato kuɗi kaza, amma kuma waɗannan kuɗaɗen da yawa talakawa ba ma su san ina aka yi da su ba. Har yanzu tallafin man fetur da aka cire, talakawa ba su san ina ake yi da waɗannan kuɗaɗe ba. To kaga kenan ba girin girin ba ta mai ba cinya ba kafar baya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da hirar da Malam Zahraddini da Mahdi Shehu da Honorable Gudaji Kazaure, wanda kai tsaye jawabin Sheikh Adam Albani Gombe zai biyo baya, sai kuma jawabin Sheikh Abdul Muttalib Gida da Kano. Duka waɗannan malamai jawabansu za su biyo baya a jere a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala.
Idan muka koma wuraren Honorable Gudaji Kazaure, Honorable Gudaji, wannan sabon wato rahoto da ya bankaɗo asusun bankuna a manyan ƙasashen duniya da ake zargin shi Emefiele ya buɗe, ya nuna cewa a ƙasar Burtaniya kaɗai kamar akwai kuɗaɗe wuraren kuɗaɗen ƙasar kamar 500,000 haka da shi.
Miliyan dai.
To ya abin yake matan da kai abin nan?
Miliyan 500 dai da wani abu.
Da 43.
Wato na pound sterling.
Na pound sterling.
Na pound sterling a account ɗaya tak.
To kuma ana cewa kamar babu umarnin shi shugaba Muhammadu Buhari ko kuma wato daraktoci na bankin CBN da suka bashi wannan umarni. To kamar kai da dama kai ta bibiyar abubuwan nan, abin ya zo maka da mamaki da aka samu irin wannan?
To ai in baka manta ba, da kai ma mun yi wannan maganar a wannan shafi naka, na faɗa maka cewar ana faɗa wa Buhari ƙarya kuma an rufe shi a cikin bila Ana forgery signature ɗinsa, ana ba da approval na abubuwa da yawa bai sani ba. Kuma a zama da shi da na yi, na ganar da shi waɗannan abubuwan, na faɗa masa. Na ce masa akwai matsaloli da yawa a cikin gidan nan, kuma akwai waɗanda za su iya dakatar da ni akan wannan aikin da ka bani. Za a iya blocking ɗina, ba zan zo in ganka ba. Domin ana yin abubuwa a gidan nan wanda baka sani ba. Kuma a nan ne, in baka manta ba, nake faɗa maka matsalar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan. An ajiye shi, an caging ɗinsa a cikin villa, sai abinda aka ga dama ake faɗa masa, kuma ana zuwa ana faɗa masa ƙarya. Shi kuma bai yi amfani da wasu mutane na waje ba a matsayinsa na shugaba waɗanda zai ba dama ya dinga samun labari da sanin abin da gwamnati take ciki. Duk kuma wasu abubuwa idan an kawo mai na report waɗanda ya shafi waɗannan almundahana, sai a ɓoye, ba za a kai mishi ba. Duk takardar da aka san za ta tona asirin wani abu, ba za a bari ta je gabansa ba. Na faɗa masa akwai illoli, kuma za a yi blocking ɗina nima da nake wannan aikin. So a nan kaga kamar magana da Mahadi yake, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ya yi sakaci, domin shi ne shugaban ƙasa, shi ne shugaban ƙasa, shi talakawa suka zaɓa, shi kuma aka ɗorawa nauyin al'umma, kuma shi Allah zai tsayar ya tambaya ya aka yi da haƙƙin al'umma. Domin waɗannan abubuwan da kake gani sun zo, ni kwata-kwata ina da su a rubuce, ina da waɗannan abubuwan dalla-dalla, na binciko, ina da akawun aƙalla 270 yanzu haka wanda suna nan a gurina da lamba akawun ɗin da bankunan da inda suke. Duk binciken da muka yi, mun binciko kuɗaɗen nan inda suke. Abinda kawai muka nema, a ba mu dama mu buɗe cell underground, daga nan in samo kayan shocking na electric. Duk wanda na kamo, da safe a sa mai electric shock, da daddare in zai kwanta a mai electric shock, sai ya faɗa mana gaskiya, ya sa hannu an fito da kuɗin mutane. Sannan za mu yi mobile court wanda ita amfaninta za ta ba mu dama da za mu iya ajiye mutum wata 6 muna bincikensa, wanda na san duk inda muka yi sati ɗaya da mutum zai faɗa mana gaskiya inda abubuwa suke. Mun shirya yadda za a yi domin ƙasar nan, kamar yadda Mahadi ya faɗa, bincike ba zai taɓa yiwuwa ba sai fa an taɓa wasu mutane ko kuma sai an yi sacrificing ɗin wasu mutane, sannan za a iya gyara ƙasar nan, ƙasar nan ta dawo kan turba ta gaskiya. Kuɗin da aka ɗiba a shekara 8 na gwamnatin Muhammadu Buhari, da wanda suka shiga gwamnati da wanda ba su shiga gwamnati ba, da kuɗin gurɓataccen mai da ake sata dare da rana, man da ake ɗiba ya fi ƙarfin wanda gwamnati take fitarwa. Lita miliyan 2, 3 da ake fitar, ana fidda lita miliyan 4 a ƙasan nan kowace rana wanda baya shiga asusun gwamnati a tsawon shekarun nan. Kuɗin da aka fitar, ya kamata a ce muna da kamar $500 billion a foreign reserve ɗinmu a yau. Ya kamata kuma a ce ba ma biyan debt service, ba shi kan ma mun biya. Ya kamata a ce ƙasar nan ta wuce duk inda ake tunani. So a wannan abu da kaga ya taso yanzu, abu ne wanda kamar yadda Madi ya faɗa, idan binciken ya zurfi zai ci mutane da yawa. Kamar in ka taho ɓangaren National Assembly, ni kamar ni ina nan a zaune a National Assembly, wasu abubuwan ana yi ana ɓoye mana kamar ba mu sani ba, amma mun san wayannan shugabannin namu da su aka dinga wasu abubuwa, kuma su ne suka dinga approving ɗin abubuwan nan yadda babu yadda za ka yi, domin da zaran baka da control na gabel, ba kai ba kowa ba ne ba. Saboda haka sai yadda aka yi da kai. Mun ta biyayya. Lokacin da aka zo ana neman a yi passing ɗin wannan Ways and Means ɗin a ƙarshen gwamnati, an kashe kuɗin nan tiriliyan 27, an kashe su babu approval na National Assembly, sannan babu shi appropriation bill. An kashe kuɗin babu, mu san yadda aka yi da su ba.
Aka kawo kuma aka ce mi approving domin gwamnati za ta tafi, don kada wata gwamnati ta zo a samu matsala, a jawo Muhammadu Buhari matsala, ba shi ya ci kuɗi ba, ya yi sakaci an sace kuɗaɗe, shi bai ci ba, kuma a zo a ci mutuncinsa. Wannan ta sa aka yi approving ɗin wannan abu, wanda a Senate har sun tada rigima. In baka manta ba, sa Ali Ndume sun ce sai an zo an faɗa musu yadda aka yi da wannan kuɗi, ya aka yi da wannan kuɗi. Amma a ƙarshe dai aka danne, aka yi passing wannan abu ya wuce. Bayan an kashe kuɗin, ba a yi bayanin me aka yi da su ba, babu bayani ko ɗaya, haka aka yi passing. So na tabbata in dai za a samu gwamnati ta kirki, shi yasa na ji daɗi, ina kuma alfahari da wannan kwamiti da mai girma shugaban ƙasa ya yi. Ni maganar da muka yi da shi, ni zai ba wannan kwamiti. Mun yi magana da shi cewar insha Allahu da zaran gwamnatin nan ta ƙare zai bani wannan kwamitin, domin duk lokacin da nake wannan bincike, duk dare sai na je na samu mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Lagos House, sai na yi masa bayani, na buɗe mai fayil, na yi photocopy na duk takardun nan na bashi. Ya san da wannan maƙudan kuɗin, ya san da yadda aka sace su, kuma mun yi meeting da ni da shi a Maka tun kafin zaɓe. Ya faɗa min cewa sama da shekara 4 ya san ana tara wannan kuɗi a CBN, don haka yana da interest
To, Honorable Gudaji, na'am, na ji kuma kana cewa yana da wato buri da abin nan na hukunta, na gano gaskiya wannan al'amari.
in tara mai wannan abubuwa.
Za mu sake dawowa. Za mu sake dawo gare ka, bari je ga Mahadi Shehu. To, Alhaji Mahadi, waɗannan zarge-zarge da suka fito a kan shi tsohon babban bankin, gwamnan babban bankin Najeriya, ba ku ganin kamar cewa a matsayin shi na wato gwamnan babban banki ya ajiye, ya buɗe waɗannan asusu ne haka domin ya yi wa ƙasa tsimi, ba wai ya ajiye waɗannan kuɗin ba ne ba domin shi ya ci?
Malam Zaharaddin, ga masu yin caca da wanda suka san caca, ko a gidan caca, ko a kan bajau, da masu yin a duba lamba da masu yin kasino, duk sun san cewa akwai dokoki, akwai sharuɗa. Babban bankin Najeriya doka ta kafa shi, ta kafa sharuɗa, ta baiwa gwamnan banki da sauran mataimakinsa iya adadin abin da za su iya yi na dukiya, iya adadin za su iya kashewa na kuɗi, iya inda za su tsaya ma komi. Amma Emefiele da makarrabansa suka ƙetare iyakan nan gaba ɗaya, hudud ne, limit ne, ba wanda ba su karya ba. Amma ni abin da ke so mutane Najeriya, because idan ka ce ma ɗan Najeriya wanda bai san matsayin kuɗin Ingila ba, ka ce mashi an samu a cikin akawun ɗaya, asusun ajiya na Emefiele, an samu fan miliyan 543, ba zai san matsayin satar da aka yi ba ko ake cewa an a zargin an yi ba, sai ka gaya mai kuɗin a naira. To wannan kuɗin a naira fa sun kai adadin naira biliyan 830 da miliyan 790. Wannan ma yana da wuyar ganewa, amma inda za ka gane haɗarin kuɗin nan da aka ce an sata na akawun ɗaya, sai ka ƙaddara cewa idan da Najeriya ba ruwan sha, to inda za a je a yi rijiyar burtsatse wanda ake ce ma borehole, a sa mata tanki, da ita rijiyar da tankin da famfon ana yin su ne akan miliyan 3.5. Idan ka ɗauki wannan kuɗin da aka ce Emefiele ana zargin shi ya sata a akawun ɗaya, ba wai ana magana akwai akawun 593, wannan a cikin akawun ɗaya kaɗai aka samu wannan kuɗin. Inda za a sa kuɗin nan a yi borehole ma 'yan Najeriya saboda share masa hawaye na ruwa, za a yi borehole 237,142. Idan ka raba ma ƙananan hukumomin Najeriya gaba ɗaya wannan borehole ɗin, kowace ƙaramar hukuma za ta samu borehole 307. In wannan na da wuyar ganewa, to a koma wajen yara. A hukuma UNICEF ta ce yaran Najeriya da ke zama ƙasa 'yan makaranta Su miliyan 79 ƙasa suke zaune a makaranta, a ƙananan hukumomi, a jiha, a tarayya, har Abuja. Sun ce ba kujeri. To da za a ɗauki wannan kuɗin da ake cewa ana zargi Emefiele ya sata biliyan 830 da miliyan 190, a yi kujeri, a yi kujera da tebur, kujera tebur na kuɗin makaranta. Za a yi kowace kujera da tebur 25,000 ake su. Za a yi kujeri miliyan 33 da 320,000, tebura ma haka. Bi ma'ana daga cikin yare fiye da miliyan 70 masu zama ƙasa, miliyan 33 za su samu wurin zama. In wannan ya yi ganewa, ka ɗauki wa'annan kuɗin biliyan 830, masu ciwon malaria ka ba kowa 5,000 5,000 ya je a yi mashi test na jini, a sai ma maganin malaria a bashi. Za ta warkar da mutane miliyan 166 daga ciwo na malaria.
Wato wannan girman wannan kuɗin da kake ganin kenan aka ci ana zargin an samu a asusu ɗaya kenan.
Shi ne ya kamata shi ko mutumin titi ka gama wannan cewa ga iya abin da mutum ɗaya ake zargi.
Duk kashe ilimin nan da aka yi, duk kashe tsaron nan, duk kashe ƙasanmu da aka yi, wanda suka kashe ƙasan suna nan da kuɗinsu, amma waye isa ya taɓa su? Sai in an yi faɗa da kai za a taɓa ka, shi ma in an taɓa ka kuɗin za a karɓa, kuma ba hannun gwamnatin zai je, hannun wasu za su zo. Duk ina kuɗin da aka karɓa lokacin Buhari? In ka je ofisoshinmu, wa iyazu billah, haddith wala haraj, gabaki ɗaya ofisoshinmu na ma'aikatu lalatattu ne, kashi 98 ko da bakwai cikin 100 lalatattu ne na ƙarshe. Ba abin da zai motsa sai an yi cin hanci, sai an yi cuta, sai an yi zalunci. Ɗan sanda musulmi bai da bambanci, da yawa daga cikinsu ba su da bambanci da 'yan sanda wanda ba musulmi ba. Sojoji musulmi, SS musulmi, custom musulmi, immigration musulmi, civil defense musulmi, alkali musulmi, ba da yawa daga cikinsu ba su da bambanci da wanda ba musulmi ba. In ka same su akan titi ko ta kadiya ta same ka kai da su, azzalumai ne masu son cutan mutane. Duk rantsuwar da suka yi na cewa zan yi protecting ɗin mutane da dukiyoyinsu, ka rantse da Alkur'ani, duk ɗan sanda da kastan da soja da shugaba ɗan siyasa sai ya rantse da Allah da Alkur'ani zai kare dukiyoyin mutane, zai kare rayukansu. Ina karewar take? Ka je ka gani ‘yan yankan aljihu ba in suka shigo gari, da yawa a ƙauyukanmu da garurukanmu sai sun je police station sun kai wani abu. Su zo, salamu alaikum, mu ne muka shigo gari, alhamdulillah, to ga dan wani abu a bawa na dai a duka za mu shiga aiki, to mutanen mu a dawo lafiya, sun yi abun nan. Ya je ta yankan aljihu kuma an san me yake. In ya yanko ko no yanko, ku kama shi ma ku kawo shi. Farkon abin da za a tambaye ku in ku kawo shi police station din, musulmi ne fa, nawa aka yanke ma aljihu? 2,000. Kai nawa aka yanke ma? 1,000. To ku caje shi ku gani. Sai a ce to ai gashi 40,000 ne a bakinsa, kuma kun ce 2,000. Sai ku ga abu yana nema ya juye da to ya yanki na wancan, ya yanki na mutum 30 ya haɗa 40,000, ya yanki na mutum 2,000 ya haɗa, ya zo an haɗa kuɗin an ce wai gashi kaza da kaza, kuma sai kaga ku ake nema kes ɗin ya juye da ku, saboda ya kai return. Yanzu ka bi hanyar nan da kayanka na halal, ka tafi hanyar Daura kafin Kwangwalam, ka je ka ga abin da za ka ga, musibar da za ka iske ta karɓar kuɗi. Kuma in kana shugaba ba za ka gani ba. Duk waɗannan ababen fa musulmi ne a jihohin musulmi suke yi. Ka je ma'aikatan gwamnati ka gani, duk abin haƙƙinka da zai fito sai ka ba da kuɗi. A ɗauki fayil daga nan gun a ajiye shi nan, wanda zai ɗauki takardar ya kai nan, ko duk nawa ne, duk yadda kake cikin kunci in baka zo ba tana nan a linke, sai ka zo. Ya ce ma ai bata fito ba daga cikin ofis. Amma da ka jawo shi sai a faɗa ma, da ka jawo shi gefe ɗaya ka yi haka ka ɗan bashi wani abu, sai ce to shikenan bari in shiga in duba. Sai ka ga ya fito da ashe ta fito ma, gata gata ka dace, bari a kai ta gaba, sai ka bi gabar. Wa'annan su ne mu ne, wai mu ne musulmi.
Wani irin musulmi ne mu? Shi yasa duk abubuwan mu fa suka lalace jama'a. Ko ina ne a lalace ki a ƙasar nan. Haddith wala haraj. Harkar malamai a lalata take, harkar fastoci a lalata take, harkar post a lalace take, harkar 'yan siyasa uwa uba gurɓatacciyar abu ne, harkar ma'aikatan gwamnati. To duk wani abu da kasa a lalace ke. Kawai hadafinmu kashi 99 cikin ɗarinmu hadafinmu kuɗi me za mu samu. Da kuɗinka za ka yi komai. Duk satar da kai a duniya kawai abu. Duk kashe ilimin nan da aka yi, duk kashe tsaron nan, duk kashe ƙasanmu da aka yi, wanda suka kashe ƙasan suna nan da kuɗinsu, amma waye isa ya taɓa su? Sai in an yi faɗa da kai za a taɓa ka, shi ma in an taɓa ka kuɗin za a karɓa, kuma ba hannun gwamnatin zai je, hannun wasu za su zo. Duk ina kuɗin da aka karɓa lokacin Buhari, ina suke, ina suka shiga? Wannan shine babban musibarmu, kuma za mu yi ta zama cikin wannan bala'in matuƙar ba mu yarda muka gyara ba. Ƙasashen duniya yanzu ka duba, ana maganar Zayar, ana maganar Mauritius, wata ƴar ƙaramar ƙasa Mauritius, komai nasu tun daga firamare har university kyauta ake karatu, kuma suna ba da allowance ma za a rinka baka duk wata. Asibiti tun daga har tiyata duk girmanta kyauta ake baka. Gwamnati za ta zo kamar irin garin Kano ɗin nan ta share fili ta gina gida 10,000, kawai ta zo ta samu masu aure. Shi yasa aka ce waɗanda suke haya a gidan ba su kai 1% ba wanda suke haya a ƙasar. Kawai sai a ce duk an ba ku kyauta, kowa ya shiga gida. Gidan da aka gina shi, aka yi titina, aka kai ruwa, wallahi da kuɗin Najeriya duk za a yi haka. Amma kuɗin yana hannun wa? Yana hannun wasu ɗaiɗaiku. In sun kauce sai ka yi murna sun kauce, wanda za su zo ma irinsu ne. Duk wanda a Najeriya kaji yana ce ma talaka, mafi kashi 90 cikin 100 ƙarya yake. In ko yana yin dan talaka, kuɗin da ya samu ina ya same su? ‘Ya'yansu ina suna ina? Matan shi wata rayuwa suke? Irin rayuwarka da kake nan kake suke yi? To abinda muka rasa ɗinnan mu a matsayinmu na musulmi, kama daina wani arna, mu musulmi abinda muka rasa wannan raƙaba ɗin banmu da ita. To me abin yi a nan gun, tunda mun san duk al'amura sun lalace? Abin yi ɗaya ne kullum ina faɗa, shine ka gyara kanka. Kai ka zami kake faɗa, me kake ci, me kake aiki, shikenan. A duniya ne ake mutuwar yawa kaka ce, wallahi in ka je lahira ba kaka ba ce. Kawai ka gyara kanka shine kawai. Kakka tsaya ma kana kallon hagu da dama, fara gyara kanka sannan ka nufi iyalanka da matanka. Tax ɗin da yake kanka na farko, kai ɗin mutumin kirki ne, ka daina nan hangen wani abu, duk talaucinka mutumin kirki ne, kana zaune da Allah lafiya, abin da kake ci lafiyayye ne. Har ruwan Allah da wancan mai kuɗi ne, wannan talaka, wannan shugaba ne. Duk wanda bai bi Allah ba makamashin wuta ne. Ba ruwan da Allah, ba ruwan Allah da haramun ɗin da kake ci bata ka taka kara ka karya ba a duniya. Haramun ɗin taka ma kai ya kamata ma ka yi maza ka gyara, tunda haramun da kake ci bata wuce dai ka ci wake da shinkafa ba, bata wuce ka sha kunu ba, shine haramun da aka, to ka bar wannan haramun ɗin mana. Ka ƙyale ka je lahira kai kallon wanda suka ɗauki haramun suke yawo a private jet, suke sauka a five star hotel, suke unguyoyi raƙiya, ba su san komai, wanda labulansa ma da remote suke, tsarkin da inji zai musu tsarki. Ka ƙyale suka gansu a wuta mana, sai kai mai cin wake da shinkafa zaka tarayya da su a wuta? Kai ashe haramun taka mai sauƙi ce daina ta, ka je kai kallo a lahira. Amma menene abin riba? Duk ka gama wahalar duk nan da muke gani, duk gabaki da masallacin wane ne ba wahalalle ba? Dukkan mu. Su wanda suke Masu cin haramun ɗin na gaskiya sun fi ƙarfin ma su zo karatu. Ba ma sa zuwa karatun. Su karatun wannan ma ɗaga hankali ne, fitina ce. A bas su yi lalai ɗinsu, to ƙyale su su ci lalai ɗinsu, kai kallo a lahira mana. To kai ma da kake zuwa masallacin haramun ce a tare da kai. Kuma har yanzu haramun ɗin takama da kake ta yi, har yanzu baka iya gida mai 100% ba, wataƙila har yanzu a gidan haya kake. To mai amfanin wannan haramun ɗin dan Allah? A duniya mai tama, kuma ta haddasa ma bala'i a lahira. Shi ya kamata mu jure, mu dage, mu yi abin da za mu yi, mu gyara kanmu domin mu sha kallo a lahira. Kar a kalle mu. Ka sha kallo kana zaune za a rinka mamajigi, ina wane ka gan shi, ina wane, ina su wane, kana zaune. Ka je ka ga gwagwarmayar mutane da ake lokacin kana ka ajiye kayanka lafiya lau. To shine kawai mafita a ƙasan nan. Amma in dai muka tsaya wai ƙasan nan ta gyaru ta ina, suwa ne kuma za su gyara ta? Gyaran ta ɗaya ne kawai, mu gyaru mu duka, kowa ya gyara kansa. In muka samu 60% sun gyaru, za mu tashi mu ce a'a. Amma muka zamanto yadda muke, za a iya sayan kowa, za a iya sayan malami, ba wani malamin da ba za a iya sayan sa ba, illa man rahim, sai wanda Allah. A cikin malamai kashi 90 cikin 100 duk za a saye su da kuɗi, su zo su ta jawo muku ayoyi suna tawili. In dai kuɗi ya gitta, wani da miliyan 1, wani da 500,000, wani da miliyan 10, wani da miliyan 200, wani, domin an ce kowa yana da farashi. Yadda shugabannin Najeriya nan suka yi imani kowa za a iya sayansa, haka suka ce, sai dai in ba a je farashinsa ba. To mai aya da hadisi ma an saye shi, mai sunna da tauhidi an saye shi. To sai kuma meme? Haka kawai ka shafa kanka ruwa, ka gyara ɗabi'unka, ka gyara halayenka, ka gyara ka kusanci da Allah. Barandana alƙalai a saye su, sojoji a saye su, EFCC a saye su, ICPC a saye su, menene 'yan sandan ciki da na ɓoye da na lungu duk za ka saye su, sai dai in baka da kuɗi. To a irin wannan kwamacalar ta rayuwa, abin da kawai mutum zai iya tsira shine ya gyara kansa. Kai iyakar ƙoƙarinka kana rairaye abin da kake ci da abin da kake sha da abin da kake yi da aikinka da inda kake zuwa da mu'amalarka da mutane, kana kyautata su, shikenan ka zira musu ido ka gani. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Haka Allah ya ce, wa sayalamu allazina zalamu, duk wanda ya zalunci zaka gani. Da sannu waɗanda suka zalunci za su ga wani shashi ne zai karkata. Kai dai ka kasance baka cikin su, shikenan. Ka kasance ka zama ka'ida nan ta bin, if you can't defeat them, join them. In ka kasa gama da su, shiga ayi da kai. Wannan yahudanci ne. If you can't defeat them, in ba za ka iya gama da su ba, to koma gefe ka ja ka yi shiru ka kalle su. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ni dai na san wallahi, kun san ƙasan nan, wallahi tallahi wannan zaluncin ba zai tafi a haka ba. Ko dai a gyara mu da bala'i yanda sai kowa ya mutu da musiba, ko mu gyara a hankali. Dole sai an yi ɗayan biyu. Ku rubuta wannan ku ajiye. Ko dai gyaran ya zo da bala'i yanda 2% ɗinmu sai sun mutu, kashi 2 cikin ukunmu sai sun mutu, ko kuma mu yi hankali, shugabanninmu su yi hankali su gyara a hankali. Dole sai an yi ɗayan biyu. Wannan sunnan Allah ce. Kuma in wattaqu fitnatan ne la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In fitinar ta zo, ba su azzaliman kawai ba, sai ta shafi kowa, sai ta shafi kowa. Wannan zai ƙara tabbatar ma cewa ka gyara kanka, don duk lokacin da fitinar ta zo ka tafi lahira alhamdulillah. In In ka je lahira aka ce kai bakka kullun yub'athu ala niyyatihi, aka ce dan aljanna ne kai, ka huta. Amma kar fitinar ta zo ka mutu kai ma kana cikin azzalumai, to shine babban musiba.
Ga Buhari mai gaskiyar Daura ya zo ya karɓi ƙasan nan. Eh, kaga wala Allah sai an dan ba da misali za a gane waye nake magana akai. Ina fata an gane. Ya zo ya karɓi ƙasan nan a lokacin bashin da ake bin ƙasan nan fa bai wuce tiriliyan 1 da wani abu ko tiriliyan. Amma bai sauka ya koma Daura ba sanda ya bar ƙasan nan da bashin tiriliyan 50 ko 60 da wani abu, kusan tiriliyan 70. Tiriliyan 70. Kuma wannan mutumin da ya zo shi kuma shi a tunaninsa cire wannan subsidy din zai sa ba za a ƙara ciwo ƙasar bashi ba, saboda a samu a yi mantenin wannan a biya ƙasa ta dawo hayyacinta. Wannan shine tunanin. Shi yasa a karan farko muka kyauta zaton cewa wannan abun a yi haƙuri mu ga me zai yi, amma daga ƙarshe muka fahimci bala'i ne wallahi. Muka zo kuma muka faɗa muku cewa ba daidai ba ne, ya zama sharri wallahi, domin ba ɗauki matakan da suka dace ba. Kuma dama haka aka saba a ƙasar nan, abin da ake tunanin za a yi shekara 10 yanzu nan sai a ɗau mataki a kan shi. Ko ya za ka yi daga nan zuwa shekara 10 kuma ko ya za a yi solving wannan al'ummar. Don haka shi ma yanzu duk da ya cire subsidin ya je ya ciyo triliyan kusan 18. Yanzu lissafin da ake ana bin Najeriya kusan triliyan 80 da wani abu. Bari ka ji, wala Allah idan ka ji triliyan 80 ka san wani 80 din yake ji, shi ya ɗauka naira 80 ne ko 80,000. Triliyan 80 fa jama'a, miliyan sau miliyan 80. Miliyan 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 100, 200, 300, 100 sau miliyan 80. Sau biliyan 80 ko? Eh? Biliyan 1 ko? Triliyan 1 fa muke magana. Shine na? Lissafi na haka yake. Lissafi na haka yake. A'a, triliyan 1 shine miliyan sau miliyan. To sai ka ce miliyan menene? Miliyan sau miliyan 80. Ka yadda da ni, ka tsaya kai lissafi daga baya a karamakan lahu. Haka ne, miliyan sau miliyan 80. Shi yasa na ce muku miliyan sau miliyan 1 sau miliyan 2 sau miliyan 3 sau miliyan 4, miliyan sau miliyan 5 sau miliyan 10 sau miliyan 100 sau miliyan 200 sau miliyan 1000 sau miliyan 2000 to sau miliyan 80. Ai dai yana ga ko daskin dari'i ne kai ya kamata ka gane me ake nufi da wannan lissafi tsakani da Allah. To wannan fa shine abin da ake bin ƙasar ku. Jikan malam ya ce Allah ya saka wa jikan malam da alheri. Ya ce idan aka lissafa kowa har da akuyar gidanka, ya ce sai ta biya naira 950,000 da waye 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 waye. Kun ciyo bashi, don haka duk za a tara ku ku biya. Saboda haka ƙasa ce malam tana nema, wallahi ƙasar nan tana nema ta durƙushe. Ku je ku ga masu ƙananan sana'o'i yadda halin da suke ciki. Ka ga mutum malam wallahi kai da ganinsa ka san cewa wannan mutumin kirki ne, amma na rantse muku da Allah zai zo shi yana rara gefe yana tunanin ta ina zai fara roƙonka, saboda ba halinsa ba ne, ba ɗabi'ar shi ba ne. Yana ta rara gefe ya buga ma ya ce akar makalla mun yi gaisuwa, akar makalla ya fama ka ai malam ƙasar nan. To daga nan kai ka san sauran zance. In kana da imani ka yi haƙuri ka ce malam ka zo ka karɓi dora 5,000 da Allah, ko kuma ga garin masara ko ga wallahi tallahi idan ya ma ɗaya baka kula shi ba yayi na biyu, to wallahi na uku zai bayyana maka, zai maka fata bayyana lahu, zai bayyana ma gaskiya. Malam fa gaskiyar magana gashi kaza kaza kaza.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana Najeriya. Ya Allah ka ba mu shugabanci na gari. Ya Allah ka kuɓutar da talakawa daga hannun 'yan jari hujja. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.